Kuma sai rahoton buwayi gagar misali. Shin ko mai sauraro ya san irin hikimar da ke tattare da yadda tsuntsaye suke jeruwa a sararin samaniya kuma cikin rukuni, kuma gasu suna tafiya babu saɓawa? Ga dai rahoton da Usman Ibrahim Datti ya haɗa mana.
Assalamu alaikum.
A cikin rahotonmu na buwaye gagar misali, za ku ji hikimar da ke tattare da gungun tsuntsaye masu tashi sama, wanda suke jeruwa za ka ɗauka fareti masu ki. Suna yin hakan ne domin tare iska ta yadda za ta zo mai sauƙaƙa musu yayin da suke gudanar da wannan tafiyar tasu a sararin samaniya. Dr. Awal Baba, ƙwararren masanin rayuwar dabbobi a duniya, ya yi mana ƙarin bayani.
Wato akwai hikima a tsarin da gungun tsuntsaye masu hijira suke jerewa a sararin samaniya yayin tashi ko doguwar tafiyarsu. Sai ka ga a zahiri kamar irin ma'aikata ne na ɗamara masu irin jeri na fareti, amma a baɗini suna yin hakan ne da nufin tare igiyar iska ta yadda za ta zamo mai sauƙaƙa musu aiki na fuka-fuki yayin da suke wannan doguwa tafiyar. Tsuntsaye nau'i-nau'i ne da yawa. Ɗan adam ya ci nasara akan wato zaunar da su cikin garuruwa da gidaje, wato irin kamar su kaji, kamar zabi, kamar tale-tale da tattabaru. Amma wasunsu ba su raɓi mutum ɗin da yawa sun zauna da shi ba, amma kuma ba su nisa da shi ba. Don haka ana ganin su akai-akai a kewayen gidaje, kamar wa'anne beni, kurciya da hasbiya da sauransu.
Buwaye gagar misali, ku kasance tare da mu a rahotonmu na gaba domin jin wane ne shawu. Tsuntsu ne mai cike da baiwa, da yadda ya iya farauta cikin zafin nama da gudu. Usman Ibrahim Datti, ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari.